نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau 19 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiya 2025. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara. A jiya muna da cikin fassara fito da ma'anoni aya ta 78, lokaci sai cin mana ba mu ƙarasa ba. Yau insha Allah malam zai karanto, sannan mu ɗora daga inda muka aini tsaya. Na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah subhanahu ta'ala ya ce mana bayanin ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'i na Yahudu, ƙari akan waɗancan da suka gabaci a baya. Allah yake cewa minhum, daga cikinsu akwai ummiyuna, waɗanda suke ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Sai ce la ya'lamuna alkitaba, sai ce illa amaniya, sai dai burace-burace da suka ɗora a kai. Sai ce wa inhum illa yazunnun, su ɗinnan ba su kasance akan komai ba face zato, zato suke bi su. A jiya wannan gaba ta ƙarshe a wannan aya, wa inhum illa yazunnun, muka kawo maganan al-Imam Tabari rahmatullahi alaihi wajen fassara wannan gaba, cewa daga cikinsu akwai waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba, ba su san ma littafin Allah ba, ba su san abin da yake cikinsa ba, illa kirdado da shaci faɗi, da ya ce illa takharrusan wa taqawulan akan Allah, su ƙirƙiri magana su jingina zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zato daga gare su cewa wannan abin gaskiya ne shi. Wannan kuma muke bayanin cewa wannan shi ma ya ɗoru a kan su awam daga cikin Banu Isra'ila ɗin, suna ji daga wajen shugabanninsu da malamansu wasu al'amura, sai su ɗauki wannan abin ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, alhali baya cikin Alƙur'ani. Da haka Allah ta'ala sai siffanta su da cewa suna bar gaskanta abin da suke da yaƙini a kan shi cewa daga wajen Allah yake, daga cikin abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya zo da shi. Masu suka koma suna bin abin da yake shine zato akan wannan abu. Sannan kuma suna ruɗuwa su da kawukansu cewa suna kan gaskiya, wannan abin da suke bi na zato suna kan gaskiya. Waɗanda kuma suke bin haƙiƙanin abin da Allah ta'ala ya saukar da shi, sai su ce su suke kan bata. Wanda ke ajiya mun yi bayanin me ake kira zato a cikin harshen Larabci da kuma istilahi na ainihin malamai. Duka muka yi bayanin wannan, sannan muka alaƙanta shi da cewa ba a bautar Allah da zato, ana bautar Allah ne da ainihin al'ilmu da ainihin al'aqlu da ainihin al-yaqin, da su ake bautar Allah da su. A muka yi bayanin cewa ko da saɓani aka samu tsakanin malamai akan fahimtar wata aya, wanda yake wannan lafazin aya ɗin zai iya ɗaukan fassara biyu ko uku lafazi ɗin, sai ka rinja da fassara ɗaya da ita kake bautar Allah, da ita kake ba da fatawa, to a nan lokaci ba zato ka rinjayar ba, ka za rinjayar da ita ne akan ilimi, kuma ka yi yanke kana ganin haka abin yake, kuma kana da yaƙinin wannan abin shine daidai. Shi sa ma ko da kuskure kai ya bayyana ka yi kuskure a wajen Allah ran tashi alkiyama, ko a nan ma Allah ya baka lada guda ɗaya, ba a kore ka duka ba. So da ka yi aiki da abin da shine yaƙini a wajenka, shine ilimi a wajenka, shine kai yanke da shi a wajenka. An fahimci wannan ko? Ko da kuma mun ɗauka shine zannun rajihu ɗin, yaƙini ne a wajenka, haka ɗauka, ba ka tunanin cewa akwai kuskure a cikin abin, ba ka tunanin cewa kashi 80 daidai ne, 20 kuma kuskure, ba ka tunanin hakan lokacin da kai wannan rinjayen. Sannan sai muke maganan cewa dan alaƙa da abin da ake tattaunawa a kan shi ga waɗanda suke ƙoƙarin tone hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ko bin su akan maganan khabarul ahad ko khabarul wahid, yana fa'idantar da ilimi ne ko yana fa'idantar da zato? An fahimci wannan ko? Sai muka yi maganin cewa su suka zo da wannan lafazi a umuminsa cewa shi khabarul wahid yufidu zan, babu wani tafsiri. Sai muka yi bayanin cewa shi khabarul ahad din, in ka ɗauki ka ce mashhur, aziz da anin gari, za ka tadda sun zo nau'o'i guda huɗu. Muka yi maganan cewa akwai khabarul ahad as-sahiha allati talaqaha al-umma bil qabul, khabarul ahad waɗanda suke an ingantattu wanda al'umma suka rungume su hannu bibbiyu. Sai na kuma khabarul ahad as-sahiha al-muhtaffatu bil qara'in, wanda an kewaye ta da ainihin qara'in. Sai kuma na uku khabarul ahad as-sahiha kawai. Sai na hudunsu khabarul ahad allati lam tasihha, waɗanda suke ba su riga sun inganta ba, allati lam tasihha, ba su inganta ba duka ake. Sai muke bayanin wannan. To dukkan su ne waɗannan za a ce dukkan su yufidu zanna. To wannan aqida ce na sashi ko kuma da yawa daga cikin Mu'tazila da an jami'a da an ahal ilm kalam su suke da wannan, dukkan su ce khabarul ahad yufidu zanna a babin aqida ne ko kuma a babi na ainihin furu'a, haka suka ɗauka. Sannan kuma a jiya muka yi ta'arifin da ake kira hadisi sahihi, khabar al-ahad wanda yake sahihi shine wanda yake adali ya ruwaito, mai hadda daga adali, mai hadda daga adali, mai hadda har zuwa ƙarshen isnadin. Sannan babu illa a cikin isnadin illa qadiha da kuma matanin. Haka nan kuma babu ainihin shizuzi a cikin isnadin, babu shizuzi a cikin matanin, duka wa'annan. Domin in wannan ne to hadisi ne tabbatacce ingantacce, a nan yufidul al-ilm, amma so a wajen suka ce yufidu azzan, haka suka zo da shi. Sannan sai a jiya muka yi bayanin cewa Farkon waɗanda suka fara cewa, suka fara inkarin khabar al-ahad la yufidu al-ilm, yufidu az-zan, muka ce su ne Qadariyya da ainihin Mu'tazila. Amma ka magana Abul Muzaffar as-Sam'ani, wanda ya rasu hijiran manzon Allah ya tana da shekara 489, a inda yake cewa inna ma hazal qawl alladhi yadhkuru anna khabar al-wahid la yufidu al-ilma bi halin wala budda min naqlihi bi tariqi tawatur. Sai ce shay'un ikhtara'ahu al-qadariyya wal mu'tazila. Ko muka zo da wannan, ya ce lalle wannan zance wanda yake cewar khabar wahid baya fa'idantar da ilimi ta kowane irin hali, ta na kowane irin hali dukkan shi, ko da talaqqatul umma bil qabul, ko da muttafaqun bil qara'in, ko da kuma khabar wahid ne as-sahih, ko ta wani hali la yufidu ilm, yufidu zan. Ko su a musu nufi a nan ba za ka rantsi da Allah ka ce manzon Allah ya faɗa ba, dan akwai ihtimalin cewa ɗin bai faɗa ɗin ba, haka akwai shakka. Sannan mun kalla khabar al-ahad shi ya fi yawa a cikin hadisan manzo, kuka cewa shi ya fi yawa, shi ne mu'zamin shi ba duka. Idan aka tafi akan wannan, duka ana aiki ne da zato, babu yaqini. Nan ba ma aiki ake magana ba, babu, ba mu yadda cewa manzo Allah din ya faɗa ba, akwai shakka, akwai ihtimali a ciki, haka suka ɗauka. Sannan muka kawo magana Ibn Salah rahmatullahi alaihi da cewa taqsimi na amin hadisi a ce khabar wahid a ce mutawatir, wanda yake malaman usulul fiqh da malamai na ainihin fiqh suka zo da wannan. Amma muka magana cewa wannan istilahat din ba a kore su, sai dai za a amfani da su dan a rushe addini, to wannan shine yake magana haka da malaman hadisi ba sa ma ambatan shi da sunan shi al-khas. Allah ya ce la yazkurunahu bismihi al-khas al-mush'ir bi ma'anahu al-khas. Yace da cewa zaka da Khatib Baghdadi yana ambatan shi din a cikin littafansa, yace amma idan ka duba ya bi hanya ba hanyar malaman hadisi ba. Wannan abin da aka kawo ba maganar malaman hadisi ba ne shi. An bayyana wannan ko? To nan na kawo wannan ne dan a gane cewa waɗanda suka fara kawo wannan magana su ne ƙadariya da ainihin mutazila, cewa khabarul ahad la yufidul ilma, yufidul zanna. Suka cewa bi kulli halin, ta kowane irin hali, bi halin ke la yufidul ilma bi halin, ta kowane hali bai fa'idantar da ilmi. Haka kuma Allah ta'ala ya zargi banu Isra'ila da ya ce inhum illa yazunnuna, takharrus da taqawwur suke yi, sai zato da shi suke bautan Allah da shi. An bincin nan ko? Haka suke faɗi daga ake sai mu gane cewa wannan maganan ba ta daga cikin, ba magana Ahlus sunna ba ne. Wani su fara kawowa su ne Mu'tazila da ainihin Qadariya suka fara kawo wannan. An bayyana nan. To da mun cikon fa'ida dai, duk da dai muna ɗan ɗanɗanawa ne, bari mu zo nan khabar al-ahad muka kawo su nau'i guda hudun nan. Wancan bana maganan banda mashhur da aziz da ainihin gare. To ƙarƙashin su za a samu waɗannan nau'uka ɗin. Akwai khabarul ahad wanda yake talaqatul umma bil qabul. To ko shi akan shi din zaka ji in ka cire malaman hadisi wanda yake mutaqaddimu na can baya, to wani suka daga bayan su daga cikin ahlul kalam, malaman usulul fiqh, malaman fiqh din, shi ma sun yi saɓani akan shi. Na kawo shi ne domin a gane cewa ba fa sun tafi akan cewa dukkan khabarul ahad duk mutlaqan ɗin shi yufidu zanna ba ne shi. Akwai da suka ɗauke shi yufidu al-ilm ɗin. Amma jannan ko? To shi muka ce wannan khabarul ahad wanda yake as-sahiha, wanda sun inganta, allati talaqatul umma bil qabul, wanda alma sun amshe su. Sai muke magana cewa ka tilkal ahadis allati dawwanaha al-imamani al-jalilani al-Bukhari wa Muslim, kamar waɗannan hadisai wanda imamai guda masu daraja suka tattara su a cikin littafansu ingantattu guda biyu, shi Bukhari da ainihin Muslim. Sai ce mimma talaqatul umma bil qabul, wanda al'umma suka amshe su bi jumlata dukkan su. An bin nan ko? Haka da duk wani khabarul ahad da yake cikin Bukhari yake cikin Muslim.
Al'umma sun amshe su, sun amshe su duka ake. So sannan kuma banda Bukhari sai din da kuma waɗanda aka ambata min kutubi siha, kaman sai Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Musnad na Hakim, wanda ke suma qattalat al'umma ko a'imma aktsaruha bil qabul, qattalat al'umma aksaraha bil qabul. Da yawa daga cikin a'imma sun amshi, mafi yawancin su sun amshe su, kuma wa amilu bi muqtadaha, suka yi aiki da abin da hadisan suke hukuntawa, wa hatajju biha, kuma suka hujja da su. To su ne ake magana a nan. To shi wannan shi ma khabarul ahad din wanda yake ya inganta kuma al'umma sun amshe su, kamar waɗanda suka zo a cikin Bukhari da Muslim da kuma waɗanda suka zo a cikin wasu littattafai waɗanda ke ba waɗannan ba, wanda kuma sun inganta. To shi ma dai a nan daga cikin waɗancan malamai da ake magana a kai nan, ba ana maganan malaman usulul fiqh din da malamai na fiqh din da malamai na ilmul kalam su ake magana, ba malaman hadisi. To su ma ana sun yi saɓani wajen amsa, shin yufidu ilma aw yufidu zan? An fahimci wannan ko? Sun zo akan wannan, yana fa'idantar da ilmi ko na fa'idantar da zato? Suka zo wannan. To nan zan cakuɗa, zan kawo magana ma daga cikin malaman hadisi wanda su sun tafi kan cewa wannan yufidu ilma aka suka ɗauke su, yana fa'idantar da ilmi. Haka magana Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi yana cewa amma ma kana nassu kitabi, amma duk wani abin da ke nassi ne na Qur'ani wanda yake bayyin, aw sunnatun mujtama'un alaiha, ko kuma sunna wadda aka yi ijma'i akan ta, shine wanda yake talaqatul umma bil qabul kenan. Sai ce fal uzur fiha maqbul, wannan an yanke uzuri ga duk mutumin da ya ce la yufidu la ilma yufidu zan, an yanke uzuri gare shi. Sai ce wala yasa'u shak fi wahid minhuma, ba shi halatta mutum ya shakka ga ɗaya daga cikin abin da yake nassin Alqur'ani da kuma khabar al-ahad wanda yake ya inganta, al'umma sun amshe shi, babu uzuri ga mutum zai shakka a cikin shi. Sai ce wa man tauna min qabuli, duk mutumin da ya ki amsan shi, shine ce wa man tana, mutumin da ya ki amsan wannan khabar al-ahad din, istutiba, za a neme shi ya tuba a wajen Allah, za a neme shi ya tuba a wajen Allah. Ya yi babban laifi, ya faɗi a cikin risala ɗin shafi na 160 aka yi kawo. To haka ma Abu Muzaffar as-Sam'ani ɗin ta kawo, shi ma yake cewa wa minha khabarul wahid allazi talaqqatul umma bil qabul, daga ciki akwai khabarul wahid wanda ke al'umma sun amshe shi, wa amilu bi, sun yi aiki da shi, li ajalihi, to nan fa yuqba bi sidqihi, za a yanke da gaskiyan shi, kuma ka rantsi da Allah manzan Allah ya faɗa. Da aka yi fil ne al'ilma kenan ko? Yace sawa'un fi zalika amila kullu bihi, a cikin wannan duk mutane sun yi aiki da shi, aw amila ba'd, ko kuma sashin mutane sun yi aiki da shi banda sashi, wa ta'awwalahu ba'd, wasu sun tawili da shi, lallai ka rantsi da Allah manzon Allah ya faɗa. Dan ba ce dukkan duniya kowa sai ya amshe shi ba, dan akwai mutazila, akwai kadariya da jami'a, ba za su amshe shi ba duka. In dai ya zo da wannan sifa din, to wannan yufidul ilma, kuma ka rantsi da Allah manzon Allah ya faɗa. Idan yana fa'idantar da ilimi, to kenan za a yi aiki da shi kenan ko? Irin wannan khabar ahad muke magana akai, wancan ta'rimar kawo adali mai hadda, adali mai hadda, adali mai hadda, har zuwa ƙarshen isnadin shi, babu illa a cikin isnadin, babu shuzuzi a cikin isnadin, babu illa a cikin matanin, babu shuzuzi a cikin matanin shi ma, kuma ya ƙaru da wannan, al'umma sun amsa, suna aiki da shi. Sai yake cewa dama da yake magana al'umma sun amsa nan, ba zai ce dukkan al'umma ba, sai ce sawa'un al'umma duka sun amshe shi, ko sashi ne suka yi aiki da shi, ko wasu sashi sun mai tawili, ka rantsi da Allah manzon Allah ya faɗa. Da aka yi fiye da ilimi abin da yake magana kenan ko? Haka ma zan duk malaman hadisi sun yarda da shi. Nan kaka magana sauran ƙungiyoyi ba su ake magana kai.
An fahimci wannan ko? Haka nan ma Ash-Shirazi shi ma ya faɗi wannan, yace wal akhbaru idza talaqat al umma bil qabul, hadisai irin wannan in al'umma sun amshe su, takunu bi manzilati tawatur, suna matsayin hadisin tawatur, duk da khabar ahad ne shi, in dai ya cika wa'annan sharuɗa muka ambata, adali mai hadda, adali mai hadda, adali mai hadda, har zuwa ƙarshen isnadi, ba illa qadiha, babu shuzuzi a matani ko isnadi, to yana matsayin mutawatir shi ma. Haka kenan ifil maza al-ilma kenan ko fi ijabil ilm, a cikin wajabta cewa wannan din yana wajabta ilimi, kasancewa lalle wallahi manzo Allah ya faɗa. Duba cikin tafsira shafi 222. Haka nan ma ɗaya daga cikin jigogi jagorori na malaman ilmul kalam, malaman asha'ira, Aljuwaini, yana cewa ƙalar Ustaz Abubakar ibn Fawrak, shi ma jigo ne daga cikin malaman asha'ira, jigo ne daga cikin malamai na ilmul kalam, yana cewa alkhabarul ladzi talaqatul a'imma, lalle khabar wanda a'imma suka amshe shi, mahkum bi sidqi, ana mishi hukunci gaskiya ne. An bayyana wannan ko? A yanzu gaskiya to Allah ya faɗa kenan, sannan kuma ya fi da ilmi abin da yake magana kenan. An bayyana wannan? Shi ma nan ba ash'ari ne, na ɗaya daga cikin jigogin malamin ilmin kalam. Haka ma Ibn Salah shi ma ya ce amma ma rawahu Bukhari Muslim, duk wani hadisi khabar ahad wanda Bukhari da Muslim ya rawaito, sai ce al-ilmul yaqini waqin bi, ilmi ne yaqini yana afkuwa gare shi, mana yufidul ilmi kenan ne yaqini cewa lalle wallahi manzon Allah ya faɗa. Mukalla ba hadisi ne wanda yake adali mai hadda ya rawaito zuwa ga adali mai hadda har zuwa ƙarshen isnadin shi, ba illa qabi'a, babu shizuzi a cikin matan ko isnadi ne, sannan kuma sai gashi ya ƙara al'umma sun amshe shi. Sai ce wannan al-ilmul yaqini waqi'un bihi khilafan li qawli man nafa zalika, ya ce sabanin maganan wanda suka kore wannan, muhtajjan bi annahu la yufidu fi asli illa zan, wanda suka kafa hujjar cewa baya fa'idantarwa a asalinsa illa zato kawai. Shi ma ya faɗa cikin muqaddimar shi shafi na 14. An binci wannan ko? Shafi na 14. Haka ma Jassas shi ma babban malami ne, jigo ne a cikin aqida ta ainihin Mu'tazila. Shi ma yana cewa ma talaqahu nas bil qabul, abinda ainihin khabar al-ahad da mutane malamai suka amshe shi, fa in kana min akhbar al-ahad, in ko da ya zanto da fin akhbar al-akhar, fa huwa indana, ya ce mu a wajen yajri majar tawatur, yana gudana ne magudanin mutawatir, wa huwa yujibul ilm, ya ce yana wajabta ilimi. Amma janna ko ba mutum ne shi ma wannan duka ba mu'tazila ne shi ma wannan duk zaka da suna da wannan iddirabi din, su mu'tazila din suna da iddirabat. Shi ma zuwa cikin Alfusul shafi na mujallad 1 shafi na 100 da ainihin 74. To sai na ƙarshe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa jamhur ma fil Bukhari Muslim, duk hadisan da suke cikin Bukhari Muslim, mimma yuqta, yana daga cikin abin da aka yanke bi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala hu, manzan Allah ya faɗa. Dai magana khabar ahad kenan ko, dukkan yana daga cikin abin da aka yi yaqinin manzan Allah ya faɗa. Yasa ce jamhur ma fil Bukhari Muslim mafi yawa kenan ko, domin a ciki akwai wanda zaka tadda su a cikin matanin akwai shizuzi, a matanin akwai shizuz, ko a ce ila a cikin matanin akwai idraji. Ka ga wannan Allah ya faɗa ba ko, ila magana ta shine ruwa ɗin yayi idraji a ciki, shi kuma shizuzi shi ma wani kamar hadisin zo a cikin Muslim wanda ke yamu da wanda a cikin Bukhari, mutanen da Allah ta'ala mafi alkhairin sadaka ke shine sadakar da mutum ya ciyar hagun shi bai san abin da damar ta ciyar ba, hatta la ta'lamu shimalu ma tunfiqu Yaminuhu. Sai shi kuma wancan wanda zaka hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Kaga wannan an samu kalbi misali kenan ko? Sai zanto har daman shi ba ta san abin da hagun shi ta ciyar ba. Kaga wannan an samu shi zus a cikin matan da aka zaka ci jamhur din, to zaka ga ɗan kaɗan ne a cikin su. An samu ɗan daga shi ne ruwaya ɗin, amma kuma an samu a wata ruwaya ɗin cewa ga abin da matsalar ɗanan shi ne a wajen samu ɗan kuskuren wajen hadda shi daga aka. Da haka nan yana daga cikin abin da manzon Allah ya faɗa, li'anna ghalibahu min hadha an mafi rinjayen suna kan wannan ɓangare, wala annahu qad talaqahu ahlul ilm bil qabul, domin cewa ma'abuta sun amshe shi, wa tasdiq sun gaskanta shi, wal umma la tajim ala khata'i, sannan al'umma ba sa ijma'i kan kuskure. Sun mai yaqulu, sannan sai ya ce wali hadha kana jamhur al ilm, da haka mafi yawa daga cikin mabuta ilmi min jami'i tawaif, daga dukkan kungiyoyi, ala anna khabar wahid, lalle khabar wahid za ta laqatul umma bil qabul, in al'umma sun amshe shi, tasdiqan lahu, sun gaskanta shi, aw amalan bi, ko aiki da shi, annahu yujibu al-ilm, da ya ce dukkan tawa'if har ƙungiyoyin bid'a. An bayyana wannan ko? Har ƙungiyoyin bid'a. Shi sa nake magana masu wannan ba wannan tafsiri da suka ce wai khabar wahid yufidu zan, hakan nan umuman mutlaqan haka zai kawo shi. Kaga wannan kuskure ne. Da ya tafi jamhurul ahl ilm na dukkan ƙungiyoyin addinin musulunci sun tafi akan cewa in dai khabarul ahad ne shi, al'umma sun amshe shi wajen gaskanta shi ko aiki da shi, yana fa'idantar da ilmi. Dole a tafsirin wannan ko me ko a ce umuma, a ce da khabarul ahad dukkan shi la yufid mene al ilm, yufid azzan. Kaga wannan kuskure ne ake, ba daidai ba ne wannan magana. Wa hadha huwa alladhi zakaru al musannifuna fi usul fiqh, wannan shine abin da masu rubutu a ilmin usul fiqh suka ambata min ashabi Abi Hanifa, na ɗaliban Abu Hanifa, wa Malik wa Shafi wa Ahmad. Sai ce illa firqatan qalilatan, sai ɗan ƙungiya ɗan kaɗan, min al mutaakhirina, daga cikin na baya baya na masu bin zaman Abu Hanifa da na Malik da na Shafi da Ahmad bin Hanbal. Yace ittabi'u fi dalika ta'ifatan min ahli kalam, sun bi hanya na malamin ilmin kalam. Ankaru dalika, suka inkarin cewa khabar al-ahad allati talaqaha al-umma bil qabul la yufidu al-ilm bal yufidu zan. Na baya baya ne ba, na baya ba suka ɗauki wannan, sun tasirtu da malaman ilmin kalam. Zaka sai suka ɗauke shi zato ne, ba su da yanke cewa manzo Allah ya faɗa. Su suna akwai dan shakka shakka, sai mafi rinjayen zato sun yi da manzo Allah ya faɗa, amma akwai ihtimali a cikin zuciyarsu. To mu ko a wajen mu ba wani shakka, rantsuwa zaka yi da Allah, wallahi manzon Allah ya faɗa. Dan al'umma ba sa ijma'i akan bata, ba zai yi hakan nan. In za a ce duk fassarar da manzon Allah ya wa alqur'ani zato ne shi, ai akwai matsala misali kenan, an bata addini duka, duk da zato ake aiki, an bata addini. Haka in ka ba cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam bin Taymiyyah, mujallal 13, shafi na 350, ya faɗi wannan magana. Haka ma a cikin Al-Faqih al-Mutafaqi na Al-Baghdadi, shi ma mujallal na 1, shafi na 96, ya faɗi wannan magana duka. An bayyana wannan. To sai kuma ɗan kaɗan daga ciki na baya bayan da suka ce wai wannan irin khabar ahadin yufidu zan, ba su daga cikin malaman hadisi, ba ma ikbar tare da su, kamar irin su Zarkashi, yana cewa iza ajma'atul umma, idan al'umma suka yi ijma'i ala wafqi khabar, akan abin da hadisi ya zo da shi, fa hal yadullu ala al-qat'i, to zai yana nuni akan cewa za a yi yanke bi sidiki cewa hadisin nan gaskiya ne manzo Allah ya faɗa. Sai ce fi mazahib, ya ce akwai masahun malamai. Kaga mun kawo na farko aiwo cewa yufidu da ilma kenan ko, amma sai ce asahu shi a wajen shi almanu, ba za ka yanke ka ce manzo Allah ya faɗa. An bai wannan ko? Haka ya kawo shi. Haka ma Arrazi, fa bi Arrazi yana ɗaya daga cikin malaman jigogi na ilmin kalam, shi ma ya ce amalu kullul umma, aikin dukkan al'umma, bi mujibil khabar, da abin da hadisi khabar ahad irin wannan yake wajabta yake nuni, la yatawaqqafu ala qat'i bi sihhati zalika al-khabar, bai tsayu bai nuni akan cewa sun yanke hadisin nan ya inganta kuma lalle manzo Allah ya faɗa. A ga shi ba wajen ne ne azzan, Abin da ya faɗa kenan a in ka biya cikin littafin da ke ga Al-Manqul, shafi na 145, ya faɗi wannan magana. Sannan an nakalci irin wanda daga ainihin Gazali, Hamid Gazali, shi ma faɗi irin wannan magana ne. Haka ma Imam Haramain da ainihin Albaqillani duk sun faɗi wannan magana. Duk jigogi ne su na malamin ilmin kalam. To kaga wannan asasa a cikin lissafi misali kenan akai ba asasa a ciki. Su ba ma magana ba furu'a, a magana aqida ma su ba su da amfani da khabar ahad ba su wajen aqida su, sai wanda suka ga ya dace da abin da suke tafiya akai. An bayyana wannan ko? Ba ga masu wannan magana cewa wai khabar ahad ɗin nan yufidu zanna ba ilm ba, babu wannan tafsiri din, sun ɗauki aqidan waye? Aqidan malamin ilmul kalam yi suka ɗauka daga yi suka ɗauka. Da kuma za a kora hadisai da yawa na manzo su a babin aqida, a babin mafuru, duk za a kore su daga aiki. Ko kuma in ba a kore ba, ana ma aiki da su, to zato ake yi, an kuma irin aikin Yahudawa. An fahimci wannan ko? Suna bautan Allah ilmi illa ya zunnu, zato suke, suna kirkiro wani abu ko suna aiki da abin da ke ba su tabbas a kai shi ba, ba su yadda manzon Allah ya faɗa ba, amma da shi suka ɗauka suke aiki da suke bauta da shi. Kaga wannan ai ba daidai ba ne ai ko? Wannan na farko ke. Sai na biyu shine khabar al-ahad in tabbat bihi qara'in, wanda qara'in sun kewaye shi, ko da al'umma lam talaqqat bil qabul ba irin wancan ba ko, amma qara'in sun kewaye shi. To me qara'in da ake magana a ciki? Sai suke maganan cewa ma akhadahu shaykhani fi sahihihima, duk wani khabar al-ahad wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, mimma lam yablughu tawatur, bai kai haddin tawaturanci ba, to shi ma nan tabbar da me karina shi? Bukhari da Muslim suka da shi ne karina ke. An bayyana wannan ko da bai zanto daga cikin mimma talaqatul umma bil qabul ba. To sai na biyu shine al-mashhur idza kan lahu turuqun mutabayyina. In hadisi mashhur, khabar ahadi amma mashhur, yana da hanyoyi mabambanta salima, dukka sun kuɓuta daga ainihin raunin masu ruwaya da kuma ainihin illa. Salima min da'afin ruwati wal ilal, ba rauni, masu ruwaya din dukkan su adalai ne masu hadda, sannan kuma babu illa qadiha a cikin su, babu shizuzi a ciki. To shi ma wannan karina ce mai ƙarfi ga khabar ahad din. Sannan sai uku na ƙarshe shine khabar al-musalsal bil a'imma al-huffaz al-mutqinina, shine khabar al-ahad wanda isnadinsa ya zo da jerin gwano na a'imma, manyan malamai, huffaz na hadisi, masu kyautata ilimin hadisi ne. Kamar a ce Imam Ahmad ya rubuta daga Imam Shafi, Shafi daga Imam Malik, Malik da Nafi, Nafi kuma daga Abdullahi bin Umar ko? Kaga manyan malaman hadisi a cikin shi, kaga shi khabar ahad, to shi ma da qara'in a wannan shi ma. To wannan a wajen malaman hadisi duka wannan yufidul ilm, a wajen malaman hadisi yufid maza al ilm. Nan ba ana ga malaman hadisi wanda suka san ilimin su ne, fannin su ne. Nan ba ana magana malaman usul fiqh ba, ko malaman fiqh, ko malaman ilmin kalam ban kana su, duk ba su ake magana akai. An bayyana wannan duk da shi ma fa a nan din su waɗannan malaman kamar mutanen usul fiqh da na ainihin fiqh din da ilmin kalam kuma sun yi saɓani yufidu da ilmi ko yufidu zan, amma malaman hadisi sun ɗauke shi ko yufidu ilma. An bayyana wannan kaga nan shi ma mu ƙara ɗaukar shi a nan dai kamar wancan adali mai hadda, adali mai hadda har zuwa ƙarshen isnadi, babu illa, babu shi a cikin isnadi ko a cikin matani ne. To sai kuma ya ƙaru ya zo a cikin Bukhari ko cikin Muslim, ko kuma yanzu mashhuri ne, muna da hanyoyi daban-daban kuma duk sun kuɓuta daga illa ko kuma shizuzi, ko kuma ya zanto kabar wahidin ne wanda yake a isnadin shi akwai manya-manyan malaman hadisi a cikin shi, bacin wancan da aka misali kenan a ciki. To a malaman hadisi yufidul ilma haka suka ɗauke shi, amma a wajen malaman usulul fiqi ko malaman fiqi ko kuma malaman ilmul kalam su ne suka da saɓani yufidul ilma ko yufidul zan, amma su a wajen malaman hadisi yufidul ilma, ka rantsi da Allah wallahi manzo Allah ya faɗa. An fahimci wannan ko? To nan daga ciki ma har malaman ilmul kalam din wasu sun tafi akan cewa sun yi da yufidul ilma shi wannan muka ambata. Daga su akwai wani babban malamin Mu'tazila An-Nazzam, wanda ke da ƙungiya matan Mu'tazila Nazzamiyya, ƙungiyar shi.
Da Abul Husayn al-Basri, shi ma mu'tazili ne, babban malamin mu'tazilawa ne shi ma ne. Da al-Qadi Abu Ya'la, da Shirazi, da Sarkhas, da Albaji wa gairi, duka sun tafi akan cewa su ne fi da ilma, da ma wasu su kamar irin su Juwaini. An bayyana wannan ko? To sai yake cewa shi Juwaini ɗin shi ma babban malamin Asha'ira ne, ko babban malami ne na malamin ilmin kalam. Dan ina kawo inda masu kansu suka yi saɓani tsakanin su din. An fahimci wannan ko? Suka yi saɓani akan shi daga ake. Ba dukkan su suka fi akan cewa kowane irin khabar al-ahad yufidu zanna, ba dukkan suka fi akan haka ba. An gani? Na ba muna magana malaman hadisi, a su da din da suka kawo ma wannan din da su ake magana. Ma waɗannan suke kawo zance a nan, su suna ga suke kawo shi umumi kawai, duk khabar al-ahad yufidu zanna, ba sa wannan tafsirin duka ake. To shi jiya nake cewa la tawaqqaf husul al-ilm bi sil'il mukhbirina, ma'ana ilimi bai anin tabbata, bai tsaye da tabbatan gaskiyar masu ba da labari ala haddin ma'adudin, akan wani haddi iyakantacce, wa adadin ma'adudin, ko na adadi ƙididdige. Walakin idza sabatat qara'in sirri, idan qara'in alamomi na gaskiya sun tabbata, sabata ilmi, to ilimi da shi ya tabbata. Yana maganin cewa ba da labarin masu labari ba a iyakance shi da adadi ba, a ce mutum biyar ko mutum 10, a ce in sun kai mutum 10 to ya fito gaskiya. Yace shi bai da haka ba, sai dai gaskiyar labarinsu yana tabbata ne in akwai alamu da suke hukunta gaskiyar magana ne, ko da mutum ɗaya ne kuwa, in dai akwai alamu a jikin labarinsa to ya fito gaskiya ke. Haka shi ma yadda khabarul wahid in ya zanto ƙara'in sun kewaye shi yufidul ilma shi ma. An fahimci wannan ko? Shi sa ya ce sabata ilmi bi shi. Haka shi ma Gazali, Hamdu Gazali kenan, shi ma yana cewa allazi na ataqiduhu, shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman ilmin kalam, yana cewa lalle abin da muka kudirce shi annal ilma, lalle ilmi la yutalaqqa min aqwalil mukhbirina, ba a samo shi daga zantukan masu ba da labari, innama yutalaqqa min al-qara'i, sai dai ana samo shi ne daga alamomi addalla wata ke nuni ala sirri, akan gaskiya, alhasima, wanda ta yanke, bi khiyalil kadhibi, na ɗaukan ƙarya. Yace wani zalika ya juzu, yana halatta iktiranuhu bi qawli wahidin, gwamuwar shi da maganar mutum guda, alam kira shi ko da mutum ɗaya ne aka samu wannan ƙara'in ɗin, magana ta to gaskiya kuma tana wadata ilimi. A ga daga cikin manyan malamai wannan a ga bai kore dukkan hadisai ahad dukkan su ƙarya ba ne su, sai da wannan ƙara'in daga ake. Me ƙara'in da ake magana? Adali mai hadda, adali mai hadda, adali mai hadda ko sannan kuma ba shi zuzi, ba ainihin illa ƙadi a islami ko a matani ne. An bayyana wannan sai muka a cikin Bukhari ko cikin Muslim, ko hadisi ne mashhur ya zo ta hanyoyi daban-daban, ko kuma a cikin isnadin manyan malaman hadisin shahararru da aka san su da shi. Haka shi ke da misali ke sai a ɗauka dan za ka rantse cewa manzan Allah ya faɗa, ko su a cikin saka suka faɗa su kansu. Haka shi ma Razi babban malami ne shi ma ya ilmul kalam, sai ce bil jumlati fa kullu man istaqra al urfa Arafa anna mustanad al yaqin, duk mutumin da ya bibi al'ada ta mutane zai san cewa lamma dogara na yaqini fil akhbari, a cikin labarai, laysa illa al qara'i, alama ce kawai. Duk labarin da aka kawo, madogaran da ake bi don a tabbatar labarin nan gaskiya ne, alama da take hukunta wannan abu ba gaskiya ne, shi ne ce qara'in ke. Fasabata annal ladhi qalahu an-nazam haku, sai ce ya tabbata abin da Nazam, wancan malamin na mu'tazila, ya faɗa, ya ce gaskiya ne. Zaka qara'in ake dubawa. Haka ne in hadisi ya zo khabar waye muhtafin bil qara'in, wannan yadullu ala al-ilmi kenan wasirri wal qadar wal yaqin, yana nuni akan ilimi da yanke da gaskiya da kuma yaqini, ko su ma a wajen su ɗin misali kenan. Haka nan ma al'amidi, shi babban malami ne shi ma na ainihin malamin ilmin kalam, yana ce al-muqtar husul al-ilm bi khabari, ya ce zancen da aka zaɓa tabbatuwan ilimi da khabar na ani alwahid.
Idza taffat bihi al-qara'in, in alamun qara'in sun kewaye shi. Sai ce wa yamtani dalika adatan, ya kori da al'ada, ya kori a ce labarin nan gaskiya ne bidon qara'in, babu qara'in, ma'ana an samu khabar ahad, in dai qara'in sun kewaye shi an yadda yufidu ilma kuma gaskiya ne shi. Amma in yazo ba wannan qara'in din, to ba gaskiya bane. An ban nan kaga shi ma bai kore dukkan khabarul ahad kowanne a ce ƙarya bane shi, ko a ce manzon Allah ko la yufidul ilma. Shi wanda yake da ƙara'in da kuma wancan wanda al'umma suka amshe shi, yace shi ma yufidul ilma. Amma in babu wannan, sai ce ba za a amshe shi ba, la yufidul ilma shi aure shi. An bin wannan ko? Sai shi ma daga ƙarshe maganar Sheikhul Islam bin Taymiyyah yake cewa as-sahih anna al-khabara al-wahid, lalle khabar wahid qad yufidu al-ilma idza ihtaffat bihi qara'in tufidu al-ilma, in dai qara'in sun kewaye shi yana fa'idata da ilimi. Shi ma a cikin Majmu'ul Fatawa, mujallal na 18, shafi na 40 ya fi da wannan. Na ina kawo ne akai aga ko su malamai na ilimin ba kalam din su ma sun yi sabani, ba su ce duk wani khabar ahad ba ba ɗaukar shi, la yufidu ilma, ba ya fa'idantar da ilimi, ba su ce haka ba, ba su faɗa hakan nan. An fahimci wannan ko? Bai kawo shi duka ake. To sai na biyun suka ce shi kuma yufidu zanna, ko da akwai ƙara'i tare da shi yufidu zanna su a wajensu. To wannan magana ta shafi duk wani malamai duka da suka tafi akan cewa akhbarul ahad umuman yufidu zanna kawai. Wannan shi mu'zami na qadariyya da ainihin mu'tazila da malaman ilmin kalam, shine mu'zamin su akan cewa duk wani khabar ahad yufidu zanna la yufidu al-ilm, da duk waɗannan nau'in maka an ambata na shi duk aka suka ɗauka su. Wannan shine jamhur zancen al-kalam da al falsafa da haka suka akan su duka. Amma magana wancan khabar al-ahad talaqatul umma bil qabul da khabar al-ahad mutafin bil qara'i, duk a wajen malaman hadisi fi da ilmi ko. To nan mu kawo ne sabanin da aka samu a cikin malaman ilmin kalam din da malaman usul fiqh din, ba duka khabar al-ahad suka ce gabaki ɗayan shi. Sai akwai wanda suke ganin yufidu al-ilma din, sai da jamhur din sun tafi akan cewa yufidu zan umuman shi khabar al-ahad kawai. An bayyana wannan ko? To wanda kuma ka fi kaiwa ruwa rana akan shi shine khabar al-ahad as-sahiha, wanda yake lam talaqatul umma bil qabul, sannan kuma ba a bisa mun ittifafi na ainihin qara'in ba. To shi ma anan a wajen malaman hadisi in dai ya zo adali mai hadda, adali mai hadda, adali mai hadda zuwa ƙarshen shi, babu illa a cikin shi, babu kuma shi zuzi a cikin shi, yufidul ilma, shi ma zaka iya rantsuwa da Allah al wallahi manzon Allah ya faɗa. Wajen malaman hadisi ko su dafa akan haka ne. Kuma akwai za ga sun ɗan tasirantu da malaman ilmin kalam, sai ganin cewa yufidu zanna in dai ya inganta yana da hukunci manzo Allah ya faɗa, babu illa qadiya a cikin shi, babu kuma shi zuzi a cikin shi, ka rantsi da Allah manzo Allah ya faɗa. In kuwa faɗa nake nuna kenan zai aiki da shi. Duk da cewa suna suke cewa yafidu zanna ɗin nan, su sun amince zai aiki da shi, amma aikin da zato baka da yaqini 100% manzo Allah ya faɗa, amma za ka aiki da shi haka ɗin. Mafi rinjayen zato manzo Allah ya faɗa, amma da ya aiki da shi. Kaga wannan ai bai kamata ya zato haka nan ba ko? Addini yanzu ko abun wasan addini misali kenan. Sun amince yufidu zanna wa yufidu ilm a amal, zato ki fa'idar ba ilimi ba, amma dai za a aiki da shi. Mafi rinjayen zato manzo Allah ya faɗa, amma da akwai ihtimalin cewa manzo Allah ya faɗa. Duk da waɗannan fa adali mai hadda, adali mai hadda, adali mai hadda, ba illa, babu shi. Haka nan sai dai ke aiki da shi a babun zato rajihi.
An fahimci wannan? Ma su wani sun aka cewa Allah ta'ala, manzo Allah ya faɗa, ka rantsi da Allah manzo Allah ya faɗa, kana aiki da yaƙini ne ke a wajen ka. Wannan kuma shine daidai. An fahimci wannan? To wannan din da muka faɗa nan din shi mace malamai sun aka cewa yufidul ilma ba zato yake nufi, amma dai a cikin malamai wasu sun aka cewa yufidu zanna. Wanda suka ce tafi yufidu zanna shine huwa qawl aksar al-usuliyyin, shine zance mafi yawa daga cikin malaman usul fiqh. Kuma mafi yawancin malaman usul fiqh malamai ne na ilmin kalam, mafi yawancin su a gaske su ma suka fi yawan rubutu a cikin shi. Da wuya ka samu littafi na usul fiqh babu ilmin kalam a cikin shi. Kai suna ma cewa da wuya ne ka fahimci usul fiqh sai ka san wannan irin nasu da ka kawo kenan. Amma akwai wanda aka tattace shi ya kuma usul fiqh akan manhajin Ahlus sunna. An bayyana wannan ko? To a irin wannan kabar, a irin wannan Abu Husayn al-Basri, babban malamin Mu'tazila, yana cewa khabar al-wahid la yattabi al-ilm, bai hukunta ilimi, mana la yafidu al-ilma kenan ko? Wa huwa qawl Abu al-Khattab, wannan kuma shine zance Abu al-Khattab wal Ghazali da shi ma Ghazali, walakin bi ibaratin su sun kawo la yufidu al-ilm me yakon la yattabi al-ilma ki a yanzu haka zai kawo shi. Hakan ma al-Baqillani, babban malami malamin ilmin kalam, babban malamin asha'ira ne shi ma. Fa amma khabar al-wahid, ya ce khabar al-wahid ne fa inna ma nazunnu, sai ce fa kullu magana shi ba, fa inna ma nazunnu, muna zatan annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad qala ma rawahu rawi, muna zatan lallai manzon Allah ya faɗi abin da mai ruwa ya ruwaito, wala naqu bihi, ba za mu yanke mu ce manzon Allah ya faɗa ba. Ji magana da Allah. An bayyana wannan? Ji magana. Fa amma khabar wahid fa inna ma nazunnu, muna zatan annan nabiyya, lallai manzo sallallahu alaihi wasallam qad qala, ya faɗi ma rawahu rawi, abin da mai ruwa ya faɗa, wala naqu bihi, ba za mu yanke da shi ba. Ka duba cikin at-Taqrib wal Irshad, mujallad na 1, shafi na 313. Muna zaton manzon Allah ya faɗi abin da mai ruwa ya faɗa, amma ba za mu yanke mu ce manzon Allah ya faɗa ba. Nan ba zai ce wallahi tallahi manzon Allah ya faɗa ba. To mu ga mu ce wallahi tallahi manzon Allah ya faɗa in dai ya cika wannan sharuɗa duka, in dai ya cika, adali mai hadda, adali mai hadda, adali mai hadda, ba illa, babu shuzuzi, wallahi manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah ko wasu suna zaton manzon Allah ya faɗi abin da mai ruwan ya faɗa, amma ba za mu yanke ba. Dan za a yanke ba to in dai mutumin adali ne mai hadda, adali mai hadda, adali mai hadda, bayan in an ce adali ne mai hadda, ya kuma san abin da manzon Allah ya faɗa cewa duk mutumin da ya mun ƙarya da gangan ya tattalo mishi a wutar ya zai manzon Allah ƙarya misali kenan, har ya ce manzon Allah ya faɗa kuma ka ce ba za ka yanke da haka ba. In dai ka amince adali ne, yana da ƙarfin, yana da hadda, yana da hadda, shi ma kuma daga adali mai hadda, adali mai hadda, har zuwa ƙarshe, sannan kuma babu illa ƙadiya, babu shizuzi, to dan me yasa ba za ka yanke da shi ba ka ce manzo Allah ya faɗa? Kaga za a rushe addini, dole suka rushe addini da macin wa'in malamin ilmin kalam ne suka rushe addini da shi. Haka shi ma Jassas, shi ma babban malamin Mu'tazila ne, shi ma yana cewa khabar wahid la yujib al-ilm, baya ba da, baya wajata ani ilimi da abin da aka ba da labari da shi. Shi ma dai kamar wancan magana ko duk wannan abin da shi Baƙillani ya ambata duk shi ne fa maganar su ba, ba za su yanki manzon Allah ya faɗa ba, sai dai mafi rinjayen zato ana zaton manzon Allah ya faɗi abin da mai ruwa ɗin ya faɗa, ko manzon Allah ya aikata abin da mai ruwa ɗin ya aikata. Nan fa yana magana a babi ne na furu'a, ba aqida ba. Su a wajen aqida ba a kafa hujja da khabar ahad wajen aqida, wajen aqida ba a kafa hujja tare da shi su a wajen su. Haka ma Abu Ya'la yake cewa khabar al-wahid la yufid, baya fa'idantar da ilimi illa ghalbat zansilin fi rinjayen da kamar da wancan dai nazunnu anna nabiyya qad qala ma rawahu rawi wala naqda'u bi shi suke magana kan shine galibu zan ke su ba farin da ba za su yanke su ce manzo Allah ya faɗa ba ku haka musu. Haka akwai illa ko? Haka kana aiki da zato kenan, kana aiki da abin da baka da tabbas manzon Allah ya faɗi shi 100% kuma ka gina addinin ka akan shi, ya zo yake ba kuma aiko maka manzon Allah ne.
Haka ma as-Sarkasi shi ma yake cewa khabar wahid la yujibu ilm al-yaqin, la yujibu ilm al-yaqin. Khabar wahid baya wajabta ilmi ne yaqini li ihtimal al-ghalati, dan za a samu galadi, kuskure kenan, min rawi, daga shi mai ruwaya din. Wa huwa dalilu, wannan dalili ne mujibul lil amal bi husn zan, wanda yake wani yin aiki da kyawun zato, mana zan raji ke. An bayyana wannan ko? To ai da sai ya bincika, adili mai hadda, adili mai hadda, babu illa, babu shi zuci. Kaga nan kuskure bai bayyana ba, da haka na ta yi manzo Allah ya faɗa duka. Zantuka din suna rinjayar da abin da zai kawo shakku a wajen mutane game da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. An bayyana wannan. Sannan sai shi kuma Khatib Bagdadi, shi na ɗaya daga cikin malaman hadisi, amma ya ɗan tasirantu da wani abu daga cikin malaman ilmin kalam na cewa akhbaru al-marwiyya, hadisai da aka rubuta fi kutubu sunna as-siha, a cikin littafai waɗanda suke na sunna ingantattu, fa innaha tujibu al-amala wa la tujibu al-ilma. Haka ya kawo shi. A bisa ta sun misali kenan ko? Shi ma abin da ya kawo kenan a cikin littafin al-faqih wal mutafaqqih, shi ma mujallal na 1 shafi na 313, haka shi ma ya kawo haka. An bai wannan? To shi ma wannan abin da yake kenan. Za ga wanda suka baka cewa yufidu zanna kenan ko? Shi ma za mu kawo wani suka ce kuma yufidu al-ilma insha Allah zuwa gobe, sannan sai mu rinjayar ko? Amma dai haka wancan dai wanda yake talaqatul umma bil qabul, duk malaman hadisi sun amsa. Nan fa duk waɗanda muka kawo su uku ɗin nan, malaman hadisi sun amshe su duka yufidu ilma, sai dai ɗaiɗaiku daga ciki mun kaɗi Bagadadin da ya kawo su. Nan kuma saɓon da muke kawo ɗin nan, malaman usul fiqi da malaman ilmin kalam, mun kawo saƙon da suka ɗauka dukkan su ne suka tafi akan cewa khabarul ahad umuman ɗin shi yufidu zan, akwai masu ganin yufidu ilmi a cikin su. Ka kuma khabar ahad nau'i daban-daban ne su, ba nau'i ɗaya ba ne su. Ko a cikin malaman ilmin kalam ɗin da malaman usul fiqi ɗin akwai khabar ahad da suka amince cewa yufidu ilma, kamar wanda al'umma suka amshe shi ko kuma wanda ƙara'in suka kewaye shi. An fahimci wannan ko? Wanda muka gane a nan duka ake. To gobe mu ɗora insha Allah, an ce lokaci yayi, zuwa gobe sai mu ɗora in Allah ya so ya yarda. Duk dai a cikin wancan inhum illa yazunnuna kenan ko duka don mu gane haka.
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka wannan alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka, ya shiga magabata. Akwai tambayoyi wajen guda uku wanda kusan ina zaton masu tambayan sun saurari ansoshin tambayoyinsu har da ma ƙarin bayani akan abin da suka tambaya a cikin karatun jiya da kuma yau. Allah ya saka da alkhairi. Da sai wannan tambayan yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Malam, mutum ne yake bada la wannan mun karanta wannan tambaya. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ƙuda ne ya shiga baki har ya wuce ciki, sai na yi ƙoƙarin ƙago amai da hannu har na yi saboda ƙudan ya fito. Yaya hukuncin azumi na?
Ne to kai kuskure misali kenan. A manzo Allah cewa manista qafa qafa lil qaba, duk mutumin da ya kakalo amai kuma ya amai ya rama azumin shi. Sai da ya riga wuce shi ne ka bar shi wuce. Ilma da kai kakalo bai ba fito kudan da ka ake. Mun nan ko? Da ka ya wuce abin shi babu ramuwar da za ka yi, amma kakalo aman da kai itiyadi ka rama azumi bayan sallah zai fi maka misali kenan ko? Manzo Allah ce mutum da ya kakalo amai kuma ya amai din to ya rama azumi, to rama shi ya fi itiyadi gare ka bayan sallah da amma da ka bace riga wuce shi kenan duka. Insha Allah kuma ba zai cutar da ka bayan Allah ya so ya yarda.
Na'am, wanda ke cewa assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Dan Allah menene mahangar sunna game da kitso ko tara gashi ga namiji? Na ji wani ɗan bid'a yana cewa ya kamata ahli sunna su riƙa yaba masa saboda tara gashi da yake yi, tunda yayi koyi da sunnar manzon Allah ne. Sannan kuma na ji wani malamin ahli sunna yana bayanin cewa bai kamata a zargi namiji ba don yayi kitso, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi.
Duk wannan kuskuren fahimta ne. Akwai abin da manzo Allah yake aikatawa a babi na al'adan garinsu ko kuma ɗabi'a ta ɗan adam nashi na kanshi, wannan ba a kiran shi sunna. Tara gashi a wajen Larabawa gashin su yake, kuma al'adar su tara gashi. An bayyana wannan ko? Shi ma yin kitso a wajen wasu daga cikin Larabawa ɗin su ma al'adar su mun je kitso daga ake.
Haka wani ba za a ce sunna ba ne. Haka mu a nan ƙasar mu nan yankin Hausa, ƙasar Hausa misali kenan, tara gashi yawa a kanka ba a ganin ka mutumin kirki, ko ana ganin misali kenan kai haka sai ka aske kawai abinka, sai da ba al'adan ba ne. Sannan kuma mu a nan wajen namu mata suke kitso, maza ba sa kitso. Haka idan ka je yankin da maza suke kitso, kamar sai ka kitso a can wajen. Amma a nan in kai haka nan kai kamanceceniya da mata, kuma Allah ya la'ance ka. Suna ce al'ada muhakkama, duk abin da al'ada ta zo kuma al'ada ce mai kyau, daidai take da shari'a, shari'a ba ta kore ta duka ake. Da haka mu a nan wajen mutum da ya tara gashi yawa a kan shi abin kyama ne, abin zargi ne a wajen mutanen mu. Da haka nan ya saba ko addini ma ya saba. Sannan a nan wajen mu da maza suke yin ba sa kitso, maza suke yi, sai ka zo kai kitso dan ma ka saba, ko addini ma ka saba, kai kuskure, bai halatta ba. An bin wannan ko wannan bai halatta ba, ba daidai ba ne, wai a ce ba suna ba ne tara gashi. Misala yayi shi ne al'adan garin su. Kitso ma da Laraba suke al'adan garin su, ba sunna ba ne duka. Haka bai daga cikin sunna. Haka ma daura zani, manzo Allah ya daura zani, shi ma ba sunna ba ne, al'ada ne. Amma wannan sannan kuma haka zaka da duk ashin Laraba yanzu ba mai daura zani a cikin su, sai dai Yaman suke daura zani. Yaman kai in ka je Yaman suke daura zani, ma mafi yawancin ƙasashen Laraba ba mai daura zani yanzu, duk an daina. Rawani ma da ake a wancan lokaci manzo Allah ba shi ake a yanzu, duk ƙasashen Larabawan da ake duk ba a yi. Haka al'ada ce duka, da ka take canjawa duka. Ma kalla a yanzu ma rawan da ake a Saudiya da wanda yake a Masar da ake a Kuwait da ake a Lebanon da sauransu, za ga daban-daban rawanin suke duka. In ka je Lebanon, rawanin malaman za ga da shi kamar ƙwarya haka, nan yayi faɗi, nan ya tsuki, aka suke yin shi, za ga haka. Su kuma za ga dan akan hula suke yin shi kayan su duka, haka suke rawanin su duka. In kuma ka je irin su Tunisiyan nan, malaman ma za a samu malami ba ma hula akan shi, irin su wayannan ƙasashen ba za a samu malamin ba hula akan shi, ko yasa dogo da ba hula akan shi, ba ma maganin lawarin bai na wannan. Haka dai al'ada ce, sai abin da yake caccanjawa duka. Da haka nan ba sunna ba ne, da haka tara gashi ba sunna ba ne. Mu a nan ƙasar Hausa ma ka cire gashin shine ka zanto mutum mai kamala, ka rage gashin kanka. Amma ka tara shi yawa, a'a, bai daga cikin al'adar mutanen kirki a ƙasar Hausa, ko ba ka lafa mutumin kirki. To kuma tana gan kayi kitso, da haka nan ba sunna ba ne, rashin fahimta ne sa suka ce sunna, ba sunna ba ne, kuɗi ma duka.
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Na zuba kaya a shago, idan lokacin fidda zakka yayi, shin zan lissafa kayan ne akan yadda nake saidawa ko kuwa akan yadda na siyo kayan?
A farashin su na yanzu su za ka lissafa. Farashin su na yanzu a yi lissafa su a musu zakka, ba farashin da ke can baya ba, ne ake lissafawa. An fahimci wannan ko? Kamar gida ne ka siya ka aje shi, ko gida ka sai fili na kasuwanci, ka sai shi filin ₦200,000, ko lokacin da shekara ta zagayo sai kai miliyan 1. Yanzu za ka mai zakka ɗin, za ka ce dubu ɗari za ka ba da zakka na yanzu ne misali kenan, ai ya ƙaru misali kenan ko? Da shi ma haka yake, daga kuɗin shi ne yanzu kayan shi za ka ba da sai ka cire zakkan shi, ba kuɗin da ka siya ba. An ga shi kenan ko? Shi kenan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.